والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأسعد المرسلين، سيدنا محمد الصادق الطاهر الزكي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله ساداتنا المطهرين وصحبه الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allah ramma ya ce wa yas'alunaka, ban sani ba ko akwai wata ruwaya mai wawun. Na ga yas'alunaka ne ko anil khamri wal maisiri. Zai zamo wato bashariya ce, ajizanci ne, wanda kuma al'adar Qur'ani kenan. Da haka yas'alunaka anil khamri wal maisir, wa yas'alunaka ta biyu ita ce ta kwashe shi, yace wa yas'alunaka a farko. An fahimta. Kafin mu shiga tafsiri kai tsaye kamar da muka al'adanta, akwai tambayoyi da ake rubutowa, za mu amsa waɗannan tambayoyi ɗaya ko biyu sai mu shiga cikin tafsiri kai tsaye. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Farko take cewa Allah ya ƙara malam lafiya, da fatan malam yana lafiya.
Alhamdulillah.
Na'am. Wai wacce addu'a ake yi yayin buɗe baki? Sai tambaya ta biyu, da fatan malam yana lafiya. Wai gaske ne idan mutum ya yi ƙarya azuminsa ya karye? Na'am.
Allah ga sala a dawo daga Malam Hamza. A dawo daga nan. Allah a dawo da shi. Bismillah akbar. Insha Allah. To su kenan? Tambaya ta farko game da addu'ar buɗe baki. Wace addu'a ake yi yayin buɗe baki? Ina ga zan fi jin daɗi a haka. Zan fi jin daɗi a haka. Zan fi jin daɗi a haka. Amma Allah ramma da Qur'ani a wajensa ne, saboda in kai min haka akwai inda ba zai buɗe ba a littafin saboda yana da faɗi. Zan fi jin daɗin sa a haka. Da wani zubin za ku ga nakan yi haka ko kuma na ɗora tafukan hannaye na a kai. Tambayoyi ne guda biyu. Ta farko, wace addu'a ake yayin buɗe baki? To nan najin ababin fadhakkir ne, ko wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Babin tunatarwa, watakila wacce ta yi tambayar ita ma so take a tunatar da ita, don na san dai ta san wannan addu'a din, ko kuma a tunatar da ita idan ta manci. Tare da cewa akwai launuka na addu'ar buɗe baki kuma waɗanda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ruwayar Mu'adhu ibn Zuhra wacce ke faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayin buɗe baki yana karanta wannan addu'a: Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Allahumma laka sumtu, ya ubangiji dan kai ne wannan azumin, wa ala rizqika aftartu, kuma a bisa arzikinka nake buɗe baki, bi ma'ana kai ka hore min abin da nake buɗe baki da shi. Sai wata ruwayar ta zo da ƙarin faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, ka gafarta min abin da na gabatar da abin da na jinkirtar. Haka wannan addu'a ce wacce ake yin ta yayin buɗe baki. Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Sannan akwai ruwaya ta Ibn Umar, Allah ƙara yadda gare su, wacce ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayin addu'a ko yana koya addu'ar da ake yayin buɗe baki: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ، kishirwa ta tafi, kishirwa ta ƙare. An fahimta, kamar da wani mawaƙi ke faɗa: Allahu man hasara al'atshana fi famihi wa 'allama al-ju'a an yaqwa 'ala al-batali. Allah shine wanda ya saka wa mai azumi takunkumi, ya sa masa kafiyu a bakinsa. An fahimta, kuma wannan ya zamo wato wani ma'auni na tsoron Allah. Dan azumi ta ce ibadar da riya ba ta iya shiga cikinta, dan ba wanda ya san kana yi ko ba kai, daga kai sai mahalicci ka. Za ka iya kulle kanka a ɗaki ka sha ruwa, amma me kowa a wannan ibadar Tauhidinsa ingantacce ne. Kowa yana komawa ne zuwa asali, an fahimta, kuma yana wato yadda da cewa Allah yana tare da shi a koda yaushe. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Da haka dhahaba az-zama'u wa ibtallat al-uruq. Al-uruq su ne jijiyoyi. Jijiyoyi sun dansasa, sun jiku. Wa thabata al-ajru insha Allah, kuma lada ya tabbata bi idnillahi ta'ala. Wannan wato su ne addu'o'in da aka ruwaito, tare da cewa akwai wasu launukan da wasu nau'ikan, amma za mu iya wadata da su guda biyu. Sai tambaya ta biyu, na ce ba za mu rinka tsawaita ba cikin tambayoyi. Wacce ce? Gaske ne ƙarya tana karya azumi? To, gaske ne, an fahimta, gaske ne hakan, saboda ai hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A inda kika ji wannan magana, na san ta fito ne daga bakin ɗaya daga malamai, kuma yana fassara ɗaya daga hadisan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ina kyautatan hadisin Sayyidina Abu Huraira ne, wanda yake faɗa, man lam yada' qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, ko sharabahu wa ta'amahu. Ya danganta da yadda siga hadisin ya zo. Duk wanda bai bar faɗin zir ba, mai faɗin zir? Ƙarya da faɗar duk wani abu wanda yake ba na daidai ba, na alfasha, zagi, cin mutunci, haɗa faɗa, an fahimta, ƙaryar ita kanta da dangogin munanan ayyuka wanda baki zai yi, to falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, ba abin da Allah zai da azumin sa. Bi ma'ana kar ya nemi sakayya daga Allah saboda bai masa azumi yadda yake so a yi ba. An fahimta? Da haka wanda bai bar duk abin da Allah ya hana ba yayin azumi, gwamma ya ci ya sha, ya san ya ci ya sha kawai, ya saba Allah kai tsaye, maimakon kai da'awar bauta Allah kuma ka saba masa cikin wannan bautar. An fahimta? To da haka malami yana fassara wannan magana ne. Duk inda kika ji wannan batu na cewa duk mai ƙarya ba za a karɓa azuminsa ba, haka ne, dan gashi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai bari ba, to gwamma ma bai azumin ba, ya san cewa baya yi gaba ɗaya, a maimakon yana azumin kuma yana aikata abin da Allah ya haramta. An fahimta? Shi fa azumi ba iya kamewa ga birinci da sha ba ne ba. Akwai saumun ruh, azumin rai. Azumin rai ana so rawukanmu da zukatanmu da zuciyoyinmu su yi azumi. Sannan akwai saumul uqul, saumul aql, hankalinmu shi ma ana so yi azumi. Bi ma'ana ya kame gabaran tunanin duk wani abu wanda yake mummuna. Garan bawul ne ake maka, service ne ake maka. Don haka idan har ba a yi ma service ta ko ina ba, to ya zama ojoro. An fahimta? Azumi yana taɓa ko ina ne. Da haka ba iya kamewa gabarin ci da sha wanda ake kira saumul jawarih. Saumul jawarih shine kamewa gabarin ci da sha da sha'awa, ko ka ce jima'i ko mu'amala ta aure. Bayan wannan akwai wani abu da ake buƙata ka aikata, ka kame gabarin aikata duk wani abu wanda ke mummuna. Gaɓaɓɓan nan namu dukkan su suna azumi, ba iya baki ba ne kawai yake azumi. Ido yana azumi. Me azumin ido? Ya kame gabarin kallon duk abin da Allah ya haramta. Kunnuwan mu su ma suna azumi, ana buƙatar su yi azumi. Me ma'anar azumin kunne? Kunnen mu kar mu sake ya ji wani abu wanda Allah ya haramta. Kar mu sake mu ji wani abu wanda ba zai yarda da Allah ba. Hancin mu shi ma yana azumi, kar mu sake mu shaƙi abin da Allah bai yarda mu shaƙa ba. Bakin mu to mafi yawan an ce azumi da nan ake tafiya. An fahimta? To bayan azumin ci da sha ma akwai azumin magana. Yana daga wato ma'anar azumi da ta zo a Qur'ani. Inni nadartu lirrahmani sawman, na'am, falan ukallima al-yawma insiya. A haƙƙin sayyidatuna Maryam alaiha salam tana faɗa. Ta yi bakance ga Allah cewa azumi take yi na magana, yau ba wanda za ta yi magana, ba wanda za ta yi magana. Kun ga me ma'anar azumi tana ƙididdiguwa, tana launantuwa, tana bambanta. Don an ce azumi ana nufin mu kame gaburan duk wani abu wanda Allah ya haramta, wanda ba zai yarda da Allah ba. Ko menene wannan kuwa? An fahimta? Da haka wannan magana tana nan akan layinta, ba batu ake na wai an ce duk mai ƙarya azumin, a'a, batu ne na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Gashi na ja muku lafazin sa, man lam yada qawla zuri wal amal bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah kar ka sa mu cikin wanda suke kishirwar banza.
Kai tsaye cikin karatu, yas'alunaka 'anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al-'afwa kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Yas'alunaka, suna tambayarka ya sallallahu alaihi wa sallam, anil khamri wal maisiri, ai an hukmil khamri wal maisiri, suna tambayarka akan hukuncin giya da caca. Menene hukuncin giya, menene hukuncin caca? Kun san shi addinin musulunci ya sauka ne bitadarruj. Akwai abin da malamai suke kira at-tadarruj at-tashri'i. At-tadarruj at-tashri'i, wato step by step na saukar da shari'a. An fahimta? Shari'a ba lokaci ɗaya ta sauka ba. Shi kansa alqur'anin ai ba lokaci ɗaya sauka ba, ya sauka ne within 23 years. Haka ne, cikin wato mudda ta shekara 23, bi ma'ana daga aiko shi sallallahu alaihi wasallam har kuma izuwa ko masu izuwa ga Allah, wanda surorin alkur'ani suka rabu gida biyu: akwai makkiyai, akwai madaniyai. Surori makkiyai su ne surorin da aka saukar kafin hijira, madaniyai wanda aka saukar bayan hijira. Da muna kuskure sai a ce sura Makkiya ita ce surar da aka saukar a Makka, madaniya wacce aka saukar a Madina. Ba haka ba ne. A ta haƙiƙi na ta'arifi ba haka ba ne ba. Makkiya ba ana nufin surar da aka sauka a Makka ba, madaniya ba ana nufin surar da aka sauka a Madina ba. Amma abin da zai fito muku da wannan tarwai shine akwai surorin da aka saukar ba a Makka ba, ba a Madina ba. To su a wannan yanayin ya zaka kira su kenan? An fahimta? Akwai ayoyin da suka sauka ba a Makka ba, ba a Madina ba. Akwai ayoyin da akan hanya ma suka sauka, su kuma ya sunan su kenan? Da haka wato haƙiƙanin ta'arifi wanda malamai suke bayarwa, in an ce wannan sura ce Makkiya, bi ma'ana surar da aka saukar da ita kafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, sawa'un a Makka ne ko a wajen Makka ko akan hanya. Haka nan an ce maka madaniya, ana nufin surar da aka saukar da ita bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da a Makka ne, dan bayan hijira ai ya dawo Makka. An fahimta? To da ya taho daga Madina ya shigo Makka domin yin hajji, idan ayoyi sun sauka a daidai wannan lokacin, sunansu madaniyai ba makiyai ba. Wannan shine hakikanin ta'arifi wanda wato muhaqqiqai a ulumul Qur'ani suke bayarwa. An fahimta? Da haka akwai tadarruji nau'i nau'i. Akwai at-tadarruju zamani, akwai at-tadarrujul bayani, akwai wato at-tadarruj, an fahimta, wanda yake a cikin wato saukar da shi kansa alkur'ani din. A zamani kamar shekaru da aka kwashe ana saukar da alkur'ani, kuma ƙur'ani yana biyo bayan hukunce-hukunce ko kuma rayuwa ta waƙi'i wacce ake yi. Abu kaza ya faru sai nasi ya sauka, abu kaza ake so a yi sai nasi ya sauka ya ce ga yadda ake so a yi shi. An samu wata matsala, to sai aya ta zo ta ce ga yadda za a magance wannan matsala din. An fahimta? Wannan shine at-tadarruj az-zamani. Sannan akwai at-tadarrujul bayani, wanda shi zai zo ne da ƙarin bayani kan wani abu da ya riga ya gabata. An saukar da wani abu wanda yake a dunkule, sai a kuma saukar da wani abu daga baya wanda zai zo ya yi bayani filla filla, dalla dalla a cikin wannan abu. Akwai kuma tadarruji a cikin tashri'i, a cikin hukunci, kamar wannan ayar da muke akanta. Wani abu ne ake yin sa, to amma shari'a tana so ta bi mataki mataki cikin haramta shi. An fahimta? To sai abu waɗannan matakan, na ɗaya, na biyu, na uku, har zuwa a haramta. To shine abin da ya faru a giya. Wannan aya da Allah ke faɗa, sun kasance suna tambayar ka akan menene hukuncin alhamr, giya, wal maisir, da caca. Sai mu tambayi kanmu, ah, yanzu su waɗanda suke wannan tambayar sahabbai ne fa suke wannan tambayar, shin ba san hukuncin giya ba? San a'a, a lokacin halal ce, a lokacin cacar ba matsala ba ce, halali ce. Ai daman addini zuwa idan ya gyara barnar da take faruwa a ban ƙasa. An fahimta ai? Da haka duk wani abu wanda addini yake so ya gyara, wanda yake so ya kawar, akwai hanya mai kyau wajen kawar da shi. Akwai nauyi ƙwarai wajen ka zo ka kau da abu lokaci ɗaya, kamar giya wacce Larabawa suka saba da ita. Larabawa sun saba da giya ƙwarai da gaske, ta yadda ta kai ga wato Tana daga abin da yake wato ƙarfafa tattalin arzikinsu, saboda abu ne wanda kowa yake mu'amala da shi. Suna importing, suna exporting, za su yi su kai wani waje, za su siyo ta wani waje su kawo, ya danganta iya kuɗinka iya shagalinka. Kowa sai ya zaɓi abin da ya fi test ɗin da ya fi burge shi. Ana ganewa? Da haka in kana karanta waƙoƙin Larabawa za ka fahimci girman giya a wajensu, da yadda take, da yadda suka saba da ita a jahiliya. Shi yasa take da sunaye daban-daban. Yanzu kun ga dai akwai garuruwan da ma daga ƙarshe komawa kiran giyar aka yi da sunan garuruwan, saboda a nan ake yin su. An fahimta? A nan ake yin su. Da haka sai ta yi shuhura da sunan garin da ake yin ta. Kamar Adri'at misali. Adri'at ai sunan gari ne, amma yanzu in ka ce Adri'at ga wanda yake masanin luga, giya kawai za ta zo masa. Kamar Andarin, yanzu Adri'at, Imrul Qais ba yana faɗa ba, tanawwartuha min adri'atin wa ahluha bi Yathriba adna daraha nazarun ali. Haka Imrul Qais yake faɗa a cikin ƙali na biyu: ala im sabahan ayyuha talalul bali wa hal ya'iman man kana في العصور الخالي، في العصور الخالي، وهل يعمن من كان أحدث أهده 30 شهرا في ثلاثة أحوال. Zuwa ƙarshe. A cikin masallaci muke, bai kamata mu rinka jan, amma shine hikimar koyan lugar ai. Ibnu Abbas, Allah ƙara yadda gare shi, ya kasance yana istishhadi da baitukan Larabawa wajen fahimtar da Alƙur'ani, wajen tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan kuma shine hikima, kuma yana daga sharaɗin tafsiri sanin lugha ta Larabci. Da haka lokacin da aka zo kana karatu a zaure, ka ɗauko shu'ara, watakila mu'allaqatu duka da bakwai ɗin ko goman duka, in ka ƙaro uku ka zo kana yi, kuma al-mukhtarat, mukhtaratu shi'r al-jahili wanda Mustafa Saqqa ya tattare, duk ita muke yi a zaure. Kai wallahi ma wasu haddasa muke, kamar ita wannan waƙar da Adri'atu ta zo a ciki: samautu ilaiha hina ma nama ahluha sumuha babil ma'i halan ala hali, faqalat laka wailatu innaka fadihi alasta tara sumara wan nasa ahwali, zuwa ƙarshe. Yau gashi tana amfani. Lokacin da muka yi wata ba mu san za ta amfani da mu ba a yanzu. An fahimta ai? Da haka tana da sunaye da yawa. Al'andarin ita ma sunan giya ne. Ala hubbi bi sahniki fasbahina wala tubqi khumur al'andarina bi anna nuridu rayati bidan wa nusdiruhunna humran in rawina aba hindin fala ta'jal alaina wa amhilna nukhabbirka al-yaqina ala la yajhalan ahadun alaina fanajhalu fawqa jahlul jahilina, zuwa kashi. Da haka giya jama'a a wancan lokacin abu ne mai girma. Yanzu in ka ji Busra, shi ma sunan giya ne. Sarkhad sunan giya ne. Wa hazzatuhum yawman nada aryahiyatun ka an sharibu min ka'as sahaba sarkhad, ko min ka'as sahaba sarkhadi. Da haka tana da sunaye mabambanta. An fahimta? Akwai ta Sham, akwai ta Iraki, akwai ta Falastin, akwai ta Faris. Ta Faris suna kiranta Khisru Shah. Khisru Shah ita ce sunan giyar wato Faris wacce ake kai Larabawa. Shi kuwa Abu Nuwas, Abu Nuwas ko shi cewa yake ma: da anka laumi fa innal lawma igra'u wa dawini billati kanat hiya da'u safra'u la tanzalu al-ahzanu sahataha in masaha hajarun massathu sarra'u. Cewa yake kakka sake ka zarge ni kan shan giya. Da anka laumi, ka daina zargina, saboda me? Zarginka yana kuma iza wutar santa a raina ne. In ka tashi yi mun magani, to ita ce cutar ta wato, amma ita ce maganin a daidai lokaci. A lokaci ɗaya ita ce cutata kuma ita ce magani na. Daga cutata giya, magani na giya. Wal iyadu billah. Yace kai ita ce wacce bakin ciki ma baya rabarta gaba ɗaya. Farin ciki ke wake da ita, da dutse Allah zai tsaga mai baki ya shata, yace da kun ga yana farin ciki. To giya babban lamari ne a wancan lokacin. Da ya kuke tunanin kai tsaye kawai a sako da aya, a sako da hukunci, a ce giya haramun ce? Da yawa da ba mu ambaci sunansu a yanzu mun ce radiyallahu anhu ba, dan fita za su daga musulunci. Saboda me? Sun riga sun saba da ita, ta bi jiki. To sai shari'a ta da tsari na tadarruji. Tsari na farko ba a haramta ta ba, suka ci gaba da mu'amala da ita. Mataki na farko kenan.
Mataki na biyu shine wannan ayar da Allah ke faɗa, sun kasance suna tambaye ka ya Rasulullahi, saboda me? Wasu sun fara fahimtar illata. Ai illata abu ne wanda ke bayyananne, to amma suna so su ji nassi, su ji hukuncin shari'a game da ita da caca. Ya Rasulullahi, wai me hukuncin giyan nan ne? Me hukuncin cacan nan ne? Shine yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Sai Allah ya ce ka ce musu, qul, ka gaya musu, fihi ma ithmun kabirun, a cikin giya da caca akwai laifi mai girman gaske, akwai barna, barnace barnace masu girma, wa manafi'u linnas, da kuma wani abu wanda yake na mamora na amfani ga mutane. Me ake nufi da ithmun kabirun? Ana nufin wato duk wani laifi da ka sani yana da alaka da waɗannan abubuwan. Kadda giya ta ji labari, shi yasa ake mata laƙabi da ummul kaba'ir ko kuma ummul khaba'ithi, duk laƙabinta ne. Giya tana da sunaye wane sun fi 100 a larabci, tsakanin sunayenta da siffofinta da laƙubbanta sun fi 100. To amma ummul kaba'ir, ummul khaba'ith, bi ma'ana uwar dukkanin laifuka, saboda duk wani laifi da ka sani sanadiyyar ta za a iya yin sa. Akwai wata kissa da ake bayarwa, ina kyau zaton ko lokacin Sayyidina Umar ne, wata mata da ta ritsa wani a cikin gida, madoki kusa maceci nesa, ba yadda zai ya ƙwace daga hannunta, ta ce sai dai ya zaɓa a abubban nan uku, dole sai dai ya ɗaya, dole. Ga yaro nan ya kashe shi, ga giya nan ya sha, ko kuma ya zo ya yi lalata da ita, in kuma ba haka ba ta kashe shi. Da haka ukun nan ta bashi zaɓi ya zaɓi ɗaya, ko dai kisa na yaron da bai ji ba bai gani ba, ko shan giya, ko kuma zina. Ya auna, ya auna, ya hanga, ya hango, ya ga wanne zai yi. Wannan dai yaron bai ji ba bai gani ba, ya zai ya zai ke masa, ya zai wato ya kashe shi ya kaddaman masa, ha kurin ana zaune lafiya. Daga gaskiya ba zai iya kisa ba, ya san girman kisa, ya ce ba zai iya yi ba. Ya je ya aikata alfasha tare da ita, shi ma ya ga wannan mummunan abu ne, wannan ya shafi yaro, wannan ya shafe ta, kuma shi ma ya shafe shi. To da ƙarshe sai choice ya zama guda ɗaya kawai, shan giya. Da haka ya ga to bai da zaɓi illa ya je ya sha, saboda me? Yana ganin shan giya shi kaɗai ne ya taƙaita a kansa kawai, ba zai shafi kowa ba. In ka sha giya karan kanka ka shawa. Shikenan ya ɗau tulun giya ɗaɗɗaka, ya sha, ya bugu, ya yi mankas, ya je ya kashe yaron, ita ma ya je ya alfashar da ita. Da haka kun ga wato zaɓin bai yi ba kenan. Kuma wannan ya tabbatar da cewa giya ita ce ummul khaba'is, duk wata barna ita ce uwar wannan barna din. Saboda duk abin da kake gudu na barna, in ka sha ta zaka iya zuwa ka je ka aikata. Da haka sai Allah ya ce akwai zunubi da laifi da barna mai girma a cikin su. Sannan akwai wani abu wanda a zahiri za a iya kallon sa na amfani. Misali, za mu iya tambaya to kamar me amfani na giya? Ba na nufin amfaninta a lafiya ba, a'a, amfaninta wato a daidai lokacin da ake sha, kamar farin cikin da wanda yake sha yake yi da tumbele da yake yi, an fahimta, watakila da gusar da damuwa, wanda mafi yawa wanda suka fara shaye-shaye, Allah ka kiyashe mu, sanadiyar damuwa ne. Mutum zai tsinci kansa a wani yanayi na damuwa, ya ji cewa ina ma ya mutu kawai, ina ma ya mutu. Sai gwalwarsa ta fara bashi, to ai bari ya samu abin da zai gusar da hankalinsa, bari ya nemi abin da zai dan sa shi bacci. Ai daga nan ake farawa, daga bari na nemi abin da zai sa ni bacci, daga nan ake farawa. Musamman zama da wanda suke yi, kaga yadda suke sun fita daga hayyacinsu, su kwanta su yi mankar su yi bacci, can kuma in sun tashi ga su kamar mutane na daidai, wanda kuma ba haka ba ne ba, yana affecting kwakwalwarsu, yana affecting wato rayuwarsu gaba ɗaya. To daga nan ake farawa. Kuma zama da madaukin kan waye malam Bahaushe shi yake kawo farin kai. Bature ya ce kar ka gaya min waye kai, faɗa min abokinka sai na gaya maka waye kai. An fahimta? Shi kuma Balarabe ya ce me? Na'am?
Alal mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi. Allah saka malan Zarnuji da alkhairi, mai ta'alimul muta'allimi tariqat ta'allum, shine ka wannan bait. Alal mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Eh, kakka tambayi waye mutum, a'a, tambayi waye abokinsa. To ban sani ba, da wannan karin magana na Turawa da wannan baitin, wanne girmi wani? Da alama dai wannan baitin ne. Da haka waccan magana da na yi ta Baturi, saboda ita ta fi shiga bakin mutane. Haka ne? Yawwa. Da haka wato mafi yawa muna tasirantuwa da wanda muke tare da su. To shine, da haka manafi ɗin da ake magana manafi ne wanda suke na zahiri, farin ciki na ɗan lokaci, gusar da damuwa da abin da ya kama da wannan. Amma yanzu wannan abu ne wanda mutum zai tafi ya sha giya saboda shi? A'a. To amma a wannan lokacin in aka ce musu kai tsaye an haramta, an fahimta, to akwai waɗanda za a baza masu. Eh, kamar da Annabi ke faɗa cikin hadisi, wato ita shiriya, yana kwatanta wato shiriya ko jagora na al'umma, musamman shi sallallahu alaihi wasallam, tamkar wanda ya zo zai bawa dabba abinci. Sai ka yi hikima wajen tattaro hankalinta ta zo ta yadda cewa abinci zaka bata. In ka ce zaka bi ta da gudu, ba zama za ta. An fahimta? Amma ka ɗan samo ciyawa kana ɗan mata kira, an fahimta, sai ta zo da kanta ta fara ci, daga ƙarshe kuma kama ka ɗaure, shikenan kai mata abin da za ka yi mata. Wannan shi eh. Da haka wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ga ta ita ma wato a zahiri za a iya ganin da wani abu wanda yake na mamora ko na amfani, saboda mai wasu suna yin arziki, suna yin kuɗi, wanda yake ba zan ce arziki ba, sai dai kuɗi. Kun san bambanci tsakanin arziki da kuɗi? Eh, arziki na halali kenan. Eh, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai ake cewa Allah ka ba mu arziki. Eh, ba wai dukiya ba. In ka ji arziki da alkhairi a ciki, amma dukiya ba kowace bace da alkhairi. Eh, da haka ana iya samun dukiya a ciki. Yau a matsayinka na talaka, within one hour za ka iya koma wanda ya fi kowa kuɗi a garinku. Caca haka ta gada, haka ne? Amma mai yadda ka samu yau za ka iya rasa gobe. To dan wannan samun ai wata manfa'a ce ko a zahiri. To shine aya take ce musu, eh, akwai irin wannan abubuwan da kuke tunani na amfani a tare da waɗannan abubuwan da kuke tambaya a kansu. Wa yas'alunaka, amma me, wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Amma abin da za ku sani shine wato munin waɗannan abubba da haɗarin da yake cikinsu ya ninninka amfaninsu, babu gami. Akbaru min naf'ihima, ya fi amfaninsu. Girman laifinsu da girman barnace-barnacen da suke cikin waɗannan abubuwa guda biyu, shan giya da caca, ya ninninka wani abu da za a iya kallo wanda za a ce na mamura ko na amfana. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'af. Na fara magana akan yadda aka fara haramta giya. To wannan shine wato second stage, almarhalatu thaniya, mataki na biyu wanda addini ya bi, shari'a ta bi wajen haramta giya. Menene mataki na uku? Mataki na uku shine hana su shanta yayin zuwa masallaci. An fahimta? Hana su sha yayin zuwa masallaci. Su sha a koda yaushe, amma lokacin sallah kar su sha. Me ya faru? Saboda wato sun fara cakuɗa ayoyin Allah, kamar yadda ruwaya ta zo da cewa an zo ana karatu, wato an zo ana, akwai lokacin da sura ta sauka ta Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, wasu suka karanta ta da a'budu ma ta'budun. Aya ta ce ya ku kafirai, ba zan bauta wanda kuke bautawa ba, ba su ji ladin ba. Da haka suka ce zan bautawa wanda kuke bautawa, wanda wannan a zahirinsa kafirci. To wannan sai yasa wato wannan aya ta sauka ta cewa to fa in har za ku tafi zuwa ga sallah, kar ku saki ku shata. An fahimta? Kar ku saki ku shata. Kuma sababin saukar wannan aya, wato kar ka saki ka raba shi zuwa ga janibin da yake mai tsarki. Da yawa daga abubuwan da ake ruwaitowa wanda ba su inganta ba, shi yasa dole mai tafsiri sai ya taka tsantsan.
Kar ya ce duk abin da ya gani zai zo ya faɗa. Shi yasa na gaya muku mu tafsiri wato manhaji na almanhajul babbagha'u ne. Almanhajul babbagha'iyu shine sunan da na yi masa. Manhaji ne, method ne na akunkuturu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda tasowarsa ta zamo wofintacciya ga biran duk aibi, abin tsarkakewa ga biran dukkan laifi, to haka duk wani wanda Annabi ya raina, haka duk wani wanda ya taso tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ai? Yanzu jiya ne ko shekaran jiya muka yi karatu, ina ga a karatun mata ne da muke na safe, cewa dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko sai da Aisha a matsayin matarsa, ya zaɓi familin Sayyidina Abubakar, kai ba ma wannan ba, shi kan Sayyidina Abubakar ɗin aka ce lam yasjud li sanamin qattu, bai taɓa sujjada ga wani gunki ba a cikin gumakan Maka gaba ɗaya. Iya cikin Ka'aba ko akwai gunki 360. Ranar Fatu Maka Annabi ya rushe su duka. An fahimta? To fa abokinsa kenan, ya ga ƙaninsa wanda suke kwana ɗaki ɗaya a gida ɗaya suka taso tare, zai yiwu a ce ya taɓa sujjada ga gunki, ballantana har ya sha wani abu wai shi giya ko ita giya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda me? Saboda in ka ce ya yi, to kana sukan tarbiyyar da aka yi masa. Wa koye mai tarbiyyar? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya tarbiyyance shi, shine yayansa wanda suka taso a gida ɗaya. Duk abin da ya gani yana yi shi zai yi. Shi isa za ku ga tun farkon da'awar musulunci har ta ba a taɓa samun wani mushriki ko wani kafiri ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam abu kaza da kake hana mu kai ma ai da kayi ko wani a gidanku yana yi. Ba a taɓa samu ba. An fahimta ai? Da ku an yin da sai sun faɗa. Dan me zaka hana mu bayan kai ma kayi, ko dan me zaka hana mu bayan ƙaninka ya taɓa yi ko yana yi ko yayi? Tunda ba a samu ba, wannan ya tabbatar da cewa babu. An fahimta? Da haka wannan shi ne. To mataki na uku kenan. Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata ko wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Shine mataki na uku na haramta giya a lokacin sallah. Sai mataki na huɗu cikin Suratul Ma'ida aya ta 90, ya ayyuhal ladina amanu, wanda shine haramta ta na kai tsaye gaba ɗaya. Kun ga me? Wato ana bin abin step by step. Ana wato kamar wannan aya ta cewa in za ku tafi masallaci ko za ku tafi sallah kar ku sha. Duk mai hankali zai fahimci cewa to lallai munin fa abin nan ya kai kawai, ko ma ba a ce na daina ba na daina kawai, ni bari na haramta wa kaina. An fahimta? Kun ga me? Ana since su daga jikin abin da suka saba da shi shekara da shekaru cikin hikima. Cikin hikima. Da haka da ƙarshe sai aka ce musu to gaba ɗaya ma shan nata haramun ne. Ita ce aya cikin Suratul Ma'ida aya ta 90, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisuru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka imani, ku sani hakika giya da caca da kafa-kafan da kuke yi don ku yanka dabbobi ku ba da hadiyyar jininsu game ga gumakanku, da al'azlam wato ƙuri'u, wato azlamu ba karta ce, amma ita kamar ƙuri'a ce wacce suke cirar ayyukan rayuwarsu daga jikinta. An fahimta? An ka ce karta ko ya sanya take haka ne. To amma haƙiƙanin azlam, ku ji ma'anarta, wato kamar wato kwari ne wanda suke zuba wasu alluna a ciki, ko ka ce katakwaye ko abin da ya kama da wannan, suke yin rubutu a jikinsu. Suna rubuta if'al da la taf'al a jiki. An fahimta? If'al da la taf'al. Azlamu mafiya in malamai mu sun zo fassara mu ma azlamu suke cewa.
Amma in sun zo sharhantan me azlamu shine suke wannan bayani. An fahimta? Wani kwanso ne wanda ake saka takaddu a ciki, sai a yi rubutu na ka aikata kakka aikata, ka aikata kakka aikata, if'al la taf'al, if'al la taf'al, sai a zuba, sai a haɗe gaba ɗaya. Da haka idan za ka yi wata buƙata, sai ka buɗe wannan akwatu, sai ka rufe idanka, sai ka ɗauko takardar take ciki. In ka ga if'al, to ka je ka wannan buƙatar kenan. In ka ga la taf'al, to kar ka yi. To wannan shine azlam, wannan shine haƙiƙanin ma'anar al-azlam. Da haka duka wannan Allah ce rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Wannan datti ne, dauɗa ne, aiki ne na shaytan. Da haka ku yi ƙoƙarin iyayen ku ƙaurace wannan abubuwa. Bari ma dai fajtanibuhu qat'an, wato ku ƙaurace musu take yanke, bi ma'ana yin hakan dukka haramun ne. Yin hakan dukka haramun ne. An fahimta? Da haka daga nan giya ta zamo haramtacciya, caca ita ma ta zamo haramtacciya. Duk da an ce giya, akwai giyan ma'ana, akwai giya ta zahiri. To ana maganar giyar zahiri ne, alkhamrul hissiyatu. Akwai alkhamrul ma'nawiyya, giya ta ƙauna Allah da manzan Allah. Ita ce giyar ahlul isharati, giyar iyayen musufaye wanda suke ambata ta cikin waƙoƙinsu mabambanta. In 'yan duniya sun sha giya ta zahiri, giya ta ruwa, giya ta dabino, ko giya ta ice, ko giya ta wani abu daban, sun bugu, to mu masoya Allah, masoya manzan Allah, ba abin da yake ɗimauta mu ya fitar da hankalinmu mu ji cewa wato zuciyarmu ta yi nisa, ta tafi, ta yi fana'i, ta yi wusuli, kamar san Allah da san manzansa sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Da haka sai suka wato ɗauko wannan abu na duniya, su kuma sai suka lahirantar da shi, wanda dama al'adar su ce. Shi yasa za ku ga suna yawan ambatatta khamru, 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 khamru a yare na sufaye. In an ce khamru, ana nufin wato khamru hubbillahi wa khamru hubbi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da shi ke faɗa, wato khamru dhikri, nau'i na uku kenan, khamru dhikri. A ya zikiri kai ne uwata a duniya, idan na mace kai zaka kai ni ga Ahmada. Can da yake cewa na shata na haukance na shayar da ƴan uwa musadu da sarki jalla tare da Ahmad. Na shata mai zan sha so, wato giya ta ƙauna Allah da manzansa, giya ta ambatan Allah subhanahu wata'ala. Sharibna ala dhikril habibi mudamatan sakirna biha min qabli an yukhlaqal karmu. Ala nafsihi falyabki man da'a umruhu wa laysa lahu minha nasibun wala sahamu. Haka suke faɗa. Ibn al-Faridi sultanul ashiqina, haka yake cewa sharibna ala dhikril habibi mudamatan, dhikril habibi mudamatan, ya ce mun sha giya ta me, ta ambatan Allah, wacce muka bugu da wannan giya din tun kafin a halicci inibin da 'yan duniya suke giyar da shi. Mu tuntuni, tun digin digin, tun talatale muka sha ta mu giya. Min qabli an yukhlaqal karmu, ya ce me? Yace ala nafsihi falyabki man da'a umruhu wa laysa lahu minha nasibun wala saham. Yace duk wanda bai dandani zakin wannan giyar ba, bai bugu da giyar ƙaunar Allah da soyayyar manzon Allah da zikirin Allah ba, ya ce to kai to wannan sorinsa. Falyabki, ya ce ta kuka saboda me? Wato rayuwarsa ta tafi a banza. Da haka wannan giya ta ma'ana kenan. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Sai tambaya ta biyu, suna tambaye ka ya sallallahu alaihi wa sallam, me za su ciyar? Tambaya ta jiya kenan ta kuma dawowa. Me za su ciyar? Bi ma'ana daga dukiyarsu ko daga abin da suka mallaka, idan suna so za su ciyar ko za su yi hadiya ko za su yi kyauta, wani abu ya kamata su ɗauka su yi hadiya da shi, ko wani abu ya kamata su ɗauka su ciyar da shi. Sai Allah ya ce qulil af, ka gaya musu za su ciyar ne da abin da bai shafi bukatarsu ba. Shine ma'ana al'afwa. Qulil afwa, abin da bai shafi bukatarsu ba, bi ma'ana abin da ba su da buƙata zuwa gare shi. To wannan shine abin da shari'a take buƙatar ka ɗauka, take neman ka da ka ɗauka ka kyauta da shi, ko kai sadaka da shi, ko ka ciyar da shi. Wannan kuma shi ma yana nuni zuwa ga wato yalwar shari'a da sauƙinta.
da rashin tsanani na shari'ar musulunci. Da shari'a ta gadawa sai ta ce maka abin da ka fi so, abin da ka fi mora, abin da ka fi amfana, abin da ka fi buƙata shi za ka ɗauka ka bayar. An fahimta? Game da wasu suke yi, sai mutum ya dube ka ya ga wani abu da kake so ya ce dan Allah dan annabi ka bani shi. To ai Allah da annabi ba su ce na baka abin da ni nake so ba. Qulil afwa aka ce, sai ka ce kawai yi min kyauta in zaka iya, ko ba ni abu kaza, kowane iri ne, ka faɗi nau'i amma ba kai tahdidi ba. An fahimta? Al'afu aka ce, abin da ba ku da buƙata zuwa gare shi. Duk da dai kun san tsarin musulunci akwai yanayin da kuma wato shari'a take juyawa, ya zama abin da ka fi so din shi ake so ka bayar dalla danka ya ninka a wajen Allah. Yanzu kamar sallar layya, abin da ake so mutum ya kyauta, ya yi sadaka daga jikin dabbar da ya yanka ta layya shi ne nama mafi daraja a jikin dabba. Nama mafi daraja a jikin dabba. Shi ake so yi kyautarsa. An fahimta ai. In ya so shi ya ci abin da yake mafi kaskanci ko kuma abin da yake matsakaici. Wannan shi ne. Amma mafi yawa addini yana kiran mu ne zuwa ga wasatiyya, tsakaitawa a cikin komai. Khairul umuri alwasatu ko awsatuha ko awsatuha duk ya zo. Mafi alkhairin al'amurra shine abin da ke tsaka-tsaki, ba a faifaye ba. La tafrita wala ifrata, ba sakaci ba guce gona da iri, tsaka-tsaki. An fahimta ai. Da haka wannan shine. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati, wato la'allakum tatafakkarun fi dunya wal akhirah. Saboda me? Saboda ta haka ne Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Dan me? Dan ku rinka tunani a rayuwarku ta duniya da rayuwarku ta lahira, dan ku ga abin da zai amfanar da ku a cikin wannan rayuwa ta duniya da kuma rayuwarku ta lahira. An fahimta? Da haka lokacin da za a haramta muku giya ko kuma a ce akwai amfani cikinta amma barnar take cikinta yafi, to wannan aya tana ba ku damar ku yi tunani ne, at-tafakkur. An fahimta? Tana ba ku damar ku yi tunani don ku ga abin da zai amfanar da ku a duniyar ku, ku ga abin da zai amfanar da ku a lahirar ku. Na'am. Wa yas'alunaka 'anil yatama, ko ka jata? Wa yas'alunaka 'anil yatama, har wayo sun kasance suna tambaye ka ya sallallahu alaihi wasallam game da al-yatama, marayu, jam'u yatimin. Al-yatim wato maraya kenan, al-yatama marayu. Qul islahu lahum khair. Suna tambaye ka game da me? Game da halaccin cakuɗa dukiyarsu da dukiyar wanda yake riƙe su. An fahimta? Cakuɗa dukiyarsu da aka tafi aka bar musu da kuma kai a matsayinka na mariƙinsu, ya halatta ka ɗau dukiyar marayu da kake riƙe da su ka haɗa da dukiyarka ka juya domin ku mora ku amfana gaba ɗaya. Menene hukuncin haka a shari'a? Da haka sai aya take cewa qul islahu lahum khair. Aya take cewa lallai in har za ku cakuɗa amma da niyyar wannan abu ya gyaru ya kyautata ya haɓaka a samu amfani, ko da za ku yi musharaka cikin amfanar wannan abu, ya halatta, alkhairi ne. Yin hakan alkhairi ne in ji Allah. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Duk da islahun ta zo da ma'anar wato ku gyara musu, ku riƙe musu, in har ba za ku iya wato misali ba tare da kun amfana ba, to hakan ya halatta. Al-islah gyara, al-islahu gyara, an fahimta, shine me? Shine mafi alkhairi, shine mafi alkhairi. Saboda me? Saboda wato akwai shubha, sannan akwai hadari cikin shiga dukiyar da ba taka ba. Duk yadda ka kai da taka tsantsan, duk yadda ka kai ga tsoron Allah, da yiwuwar matsala ta iya faruwa, ko wata buƙata mai tsanani ta bullo, ko wani kuskure, ko wani ajizanci, ko wata kaddara mummuna wanda za ta iya zuwa ta shiga cikin wannan. Da haka qul islahu lahum khairun. Ka gaya musu cewa ya sallallahu alaihi wasallam, wato a tsaya a riƙe musu wannan dukiya, a inganta musu wannan dukiya, a gyara ta ka'abar ta salwanta, wannan shine mafi alkhairi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Amma idan za ku cakuɗa dukiyarsu da dukiyarku, to ai yan uwanku ne. Duk wanda aka ba rukun maraya, ai sai yana da alaka da shi ta jini. Haka ne? Ko bai da alaka da shi ta jini, ya samu alaka ta ruku.
Balantana mafi yawa yadda al'ada ta gudana, ana riƙe marayu ne, ana handanta su ne hannun wato waɗanda suke da alaƙa ta jini da su, ko 'yan uwan mahaifansu ko 'yan uwan wato uwayensu mata. Lalasaf a yanzu al'umma ta lalace. Mafi yawa idan kaga ana haba-haba da karɓan maraya da riƙe shi, sai dai in an tafi an ban mai abin duniya. Idan aka tafi aka bawa mutum abin duniya, za ka ga yadda ake haba-haba, har rigima ake kan wa zai riƙe su, wa zai riƙe waɗannan marayu, wa zai riƙe su, wane ya ce shi ne, wane ya ce shi ne. Saboda me? Saboda wato tsama'i cikin abin da aka tafi aka ban musu, saboda ido ya rufe kan duniya. Amma wanda ba a tafi an ban musu komai ba, to wannan sai dai Allah wato ya laddafa kawai. Za su rayu rayuwa mai tsanani in ba wani nufin daga Allah ba. Zai zamo ma za su rinka tanakkuli daga wannan gidan zuwa can, in wancan sun gaza su koma can, in wancan sun gaji su koma can, har kuma Allah ya sa su dogara da kansu. Wannan kuma al'ada ce tsohuwa digin-digin. Ku dai duba ku gani, shugaba sallallahu alaihi wasallam lokacin da Sayyidatuna Amina alaiha salam ta yi deciding a kai shi ƙauye domin a shayar da shi a can, kun ga me ya faru? Matan da suka saba zuwa birnin Makka domin su ɗauki yara don su je su shayar da su, da sun zo ana ce musu maraya ne sai su gudu. Qulna ma lil yatimi anna ghana'u, kamar yadda Malam Busiri ke faɗa cikin Hamziyya. A'a, ba za mu iya ba, saboda ba wanda zai iya ɗaukar nauyin mu. Sai da tuna Halimatu Sa'diya da ya ce ita Allah ya rabauta da wannan rabo, ita Allah ya kadarta ta samu wannan arziki, da ta zo sai ta yi haba-haba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ta ɗauke shi ta tafi da shi. Da haka wannan al'ada ce ta maraici tun digin-digin. Wa idza yassara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Kuna da labarin abin da ya faru da ta ɗauke shi. Dabbar da ta zo da ita ma sai da ta sauya. Gurguwa ce ramamma, amma tana ɗaukar sallallahu alaihi wasallam ta cika ta yi bulbul. Da ta koma gida ba wato bisa shi, saboda mai suna fama da fari, gidan ba komai, dabbobinta a bushe suke. Amma saboda albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai gashi dabbobin sun cika sun yi bulbul da nono. Asbahat shuwalan ijafan wa amsat ma biha shawilun wala ajfa'u. Su ko wanda suka zo suka ɗau wasu suka tafi da su, sai gashi mata zo ta wuce su, tana musu sallama, salamu alaikum. Da haka wannan shi. Da haka qul islam lahum khairun wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ya san wanda nufinsa cikin karɓar dukiyar marayu ko cakuɗa ta da tasa shine ya ɓata wannan dukiya ko ya cinye ta ko ya lalata ta. Sannan ya san wanda burinsa, manufarsa ya gyara ita wannan dukiya, ya haɓaka ta domin amfanin masu dukiya. Da haka wannan ita ma gaba ce mai haɗari, dukiyar marayu, waɗanda ko da yaushe Allah yake faɗa mana, yake cewa a hirɗinmu ga cinta. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Ba ma ku ci ba, kar ku sake ku kusanci dukiyar maraya. Bi ma'ana wani abu wanda zai iya halatta, za a ɗanyi abu kaza da sauransu wanda zai mora ko za a yi musharaka da shi cikin mora wannan abu. La taqrabu, to kar ma ku kusanci irin wannan. Innal ladhina yakuluna amwalal yatama innama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Wuta balbalci, duk wanda yake cin wutan wato kuɗin maraya, wuta balbal yake ci, wuta balbalci, ba sani ba. Da haka wannan wato gaba ce mai hadarin gaske wanda kowannen mu ne ya shiga taitayinsa. Kar ka saki wani abu ya biyo hannunka na wani ka take masa, ka danne masa, ballantana maraya wanda ba uwa ba uba. Wannan shine. Kuma akwai izina da yawa a rayuwa wanda ya kamata mu ɗauka daga cikin wato irin wanda suke ganin cewa za su iya yin komai ba komai, saboda musamman bayan baran mutum, to anan ne za ga san rai ƙarara, a nan ne za ga ‘yan uwantaka ta ƙarya. A Sheikh Ratib Annabulisi, an san shi ko?
A Sheikh Ratib Annabulsi yana daga malaman da nake bibiya ƙwarai ta social media saboda ina karuwa da shi sosai. Dan Nabulus ne. Annabulsi ba ina nufin shi wancan babban sheikhin ba, a Sheikh Abdul Ghani Annabulsi. A'a, shi ma dai garinsu ɗaya, Nabulus ɗaya ce daga jihohin Palestine. Yanzu yana nan hayyun yurzaq. Yana nan a raye, a Sheikh Ratib Annabulsi. To shine wata rana na ji shi yana bada wani labari, wasu yara sun kawo ƙarar amminsu, baffansu, dan uwan mahaifinsu, akan babansu ya ban musu wasiya, ya ban masa wasiya, ya danka amanar 'ya'yansa a hannun ɗan uwansa. Bayan ba ransa ya danna wannan amana ɗin. Yake faɗa, ina iya tunawa, ya ban musu kuɗi, ya ce wannan a sai musu gida, sai ya danna wannan. Duk wani abu wanda suka gada ya danne. Da haka suka kawo ƙararsa wajen shi a Sheikh Ratib Annabulsi. Kusan wato malamai suna da wata ƴar ƙaramar kotu a gida, maimakon a ce za a tafi kotu ko a ɗau hukuncin shari'a, to musamman malami a unguwa za ku ga yana taka rawa ƙwarai wajen sulhunta mutane da kuma magantar matsalolin da suke faruwa tsakanin al'umma, ba sai an tafi can sama ba. Kuma daman wakilcin da suke kenan na annabawa, shine ma'anar gadan ai. Da haka sai aka kira wannan baffan, aka kirawo shi wannan mutumi ya zo, ga abin da suke tuhumar ka da shi, hasali ma wasici ne gashi a rubuce, ce eh ya cinye din, sai me? Ya tashi ya fita. Yaran suka harzuka za su tafi kotu kaza kaza, ya dakatar da su, ce a aka ku haka, ku kai shi kotun koli, kotun Rabbul Izzati wal Jalal. Lahira ba lauya sai adalin alkali. Haka naga wani kwanan nan na tafiya a Kano, naga ya rubuta a jikin adai sawansa, lahira ba lauya sai adalin alkali. Da jakshin ya haɗa mu da shi, na ɗan tsaya sai na sauke gilas ɗin mota, ina sauke na duba na ga wallahi mutum kamili cikakke, na ce wannan da alama cutarsa aka yi, wannan yana da dukiya a da wani ya sanadiyar talaucinsa. Haka ya rubuta, lahira ba lauya dash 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 dash, to karasa shine sai adalin alkali. Da haka Sheikh Ratib ya ce ku kai su kotun kolin Ubangiji. Ya haƙurƙutar da su kuma suka haƙura, saboda me ce in kuka tafi kotu kan kuka tozarta, kan kuka tozarta. Da haka ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Allah ba zai taɓa gafala kan abin da azzalumai suke aikatawa ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Ya haƙurƙutar da su suka haƙura. Ba a jima ba kawai sai wani ya zo yake bashi labari, yake cewa wasu mutane ne a unguwa suna rigima, duk unguwa ɗaya ce, wane da wane suna rigima, sai ɗaya ya ɗauko bindiga zai harbi wancan, sai ya kauce, bulat ɗin sai ya tafi kai tsaye har zuwa cikin shagon shi wancan wanda ya cinye dukiyar marayu. Bulat ɗin bai zame a ko'ina ba sai a wuyansa. Shikenan ya ce lahira salamu alaikum. Ya ce tsakanin wannan abin, wato wannan faruwar waccan kissar ta zuwansu wajensa da wannan abin, ya ce ba fi kwana 2 ko 3 ba. To irin wannan izinar tana nan da yawa, irin wannan kissoshin wato suna nan da yawa a rayuwa wanda ya kamata mu ɗau izina. Allah baya taɓa barin zalunci. Allah baya barin zalunci. Da haka wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. Wannan kaga wato aya ta yi balancing, akwai masu kyakkyawan niyya da masu mummunan niyya, akwai waɗanda mufsidai ne su, wato nufin su cikin karɓar dukiyar maraya ko juya ta, ko da sun haɗa da tasu shine su ɓata wannan dukiya ɗin cikin. Watakila wani yana so kan yara su girmama ya gama da dukiyar gaba ɗaya don kasu da su ce za su nemi haƙƙinsu. Akwai kuma waɗanda mai muslihun ne su, gyara suke yi. Nawa ne kuma daga marayan da idan mun faɗi salbi mu faɗi ijabi, nawa ne daga marayan da aka tafi aka ban mai abin da bai taka ya karya ba, kuma ya taso ya tadda duniya tana jiransa. Muna nan da su a Kano da yawa, wannan marayu ne ba san iyayensu ba, wasu baffanninsu ne suka riƙe su, Suka jefa musu wato abinda aka tafi aka bari a harkar kasuwanci, ya zama hannun jari ya haɓaka. Yanzu in ka ce miliyan 1 ta shekara 20, 30 da ta wuce, ai kaga ana maganar miliyan 20, 30 ta yanzu. Haka ne? To shine da haka sai kaga wato arziki ya haɓaka, ya wato hayayyafa. Da haka kullun ya'malu ala shakilati. Wannan shine walau sha Allahu la'anatakum. Da Allah ya ga dama, da ya hana ku taɓa dukiyar gaba ɗaya, da ya tsare ku gabaranta, a haramta taɓa dukiyar maraya. Idan naira 50 maraya ya gada, a ce kama sauya ta ba a yadda ba, sai dai ke ta ajiye da ita har ta kai lokacin da za ka ɗauka ka bashi. An fahimta? To amma sai Allah ya bar ƙofar a buɗe. Saboda me? Saboda akwai amfanin shi marayan a ciki, sannan kuma da duba shi kansa wanda yake riƙe da marayan, ai abin kirki yake yi, wata hidima ce wacce yake yi. An fahimta? Uwa da uba su kaɗai ne waɗanda in sun riƙe ɗansu ba sa buƙatar wani muƙabili na lada na duniya don sun yi wannan. Amma wanda ba su ba zai ga an kallafa mai abin da Allah bai kallafa masa bane ba. Da haka in ma ba a ce mai yayi ba sai yayi, in ma ba a ce mai ya taba cikin abin da ke na ma'arufi ba sai ya taba. To shari'a kuma kun san tana duba kowane yanayi ta fitar mai da hukunci. Da haka sai ta ce an san zaka iya tabawa ko zaka buƙaci kaza da kaza, to ga tsari, in har hakan ta faru kai haka. An fahimta ai? Ay wabtalul yatama hatta idha balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la takuluha israfan wa bidaran yakbaru. Zaka riƙe, na'am. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Karashin aya. Wato su marayu a tsari na addinin musulunci ana riƙe musu haƙƙinsu ne har zuwa lokacin da za su kai wato shekarun shiriya. Mataki na shiriya, ar-rushd, ya zamo sun san daidai sun san ba daidai ba, za su iya riƙe kansu, za su iya tafiyar da rayuwarsu da kansu. Da haka in har wanda yake riƙe da dukiyar maraya ko dukiyar marayu ya ga sun kai wannan manzilar, to sun kai manzilar da za su ɗau dukiyarsu su handanta musu a hannunsu. An fahimta? Fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ɗau dukiyarsu ku ba su, wala takuluha, kar ku sake ku ci daga wannan dukiya israfan ko saboda me, wato ku zama masu israfi a cikinta, masu almubazzaranci a cikinta, ko kuma ku ce za ku yi maza maza bidara nan yakbaru, ku yi maza maza ku karar da dukiyar kansu girma. Allah ce ka ku yi haka. Kai bari ma duk wanda yake da hali, duk wanda yake mawadaci, ya wadata ga biran dan abin da bai ta karya karya ba na maraya, Allah ce to ya kame ga biran wannan abu kai ya taba. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda kuma yake fakiri ne to ya san me zai taba a ciki, wanda me ba zai wuce gona da iri ba. Kuma shi ma dan me, dan rukon da yake yi da kuma amfanar wanda ake riƙewar. Da Allah addinin musulunci bai birge ku ba? Ba ku ji yadda ake bayan komai an tsara shi yadda ya kamata. Wai a ce shiga ban ɗaki ma da yadda za ka yi tsuguno ma sai da aka yi ma bayaninsa. Akwai addinin da ya kai musulunci? Alhamdulillah. Da haka inna Allah azizun hakim, lalle Allah mabuwayi ne shi a cikin wato ayyukansa ko hukunce hukuncensa, sannan hakimun gwani ne mai hikima a cikin dukkanin al'amuransa. Na'am.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة من خير مشركة
خير من مشركة ولو أعجبتكم.
ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yumin. Ya ku musulmai, kar ku auri kafirai mushrikai har sai sun yi imani. Haramun ne musulmi ya auri wacce ba musulma ba.
Allah ce wala amatun mu'minatun, ku sani cewa ku yanga baiwa wacce take mumina, khairun, tafi alkhairi, min mushrikatin, tafi alkhairi daga wacce ba musulma ba, kafira mushrika, walau a'jabatkum, koda ita wannan kafirar mushrikar ta burge ku. Bi ma'ana ko mecece ita, ko wace ce, duk kuɗinta, dukkanta, duk mukaminta, duk nasabarta, duk danginta, an fahimta, in dai har ba musulma bace ba, to ka je ka auri baiwa ya fi alkhairi. Bar ma dai shine halalinka, shine abin da Allah ya haramta ya halatta maka. Sannan me? Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Sannan ya ku musulmai, kar ku aurawa mushrikai ƴaƴanku har sai sun yi imani. Lafazin farko wala tankihu, na biyu wala tunkihu. Me bambancin su? Wala tankihu fi'ili ne wanda ke ta'adiya zuwa ga maf'uli guda ɗaya. An fahimta? Idan ka ce ya aura da ya aurar, ai da bambanci a Hausa. Haka ne? To ya aura shine nakaha, ya aurar shine ankaha. Da haka lafazin sai zo da wala tankihu, kada ku aura ku masu aure musulmai, kar ku auruwa, kar ku auri mushrikai, kar ku auri waɗanda ba musulmai ba har sai sun yi imani. Sannan wala tunkihu, sannan kar ku aurarwa mushrikai har sai sun yi imani. Bai ma'ana kar ku ɗau ƴaƴanku ku ba wa waɗanda ba musulmai ba, waɗanda ba mu'minai ba. An fahimta? Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ko walau a'jabakum. Wala abdun, ku sani cewa bawa mu'minun wanda yake mumini ko mu'minun wanda yake mumini, khairun ya fi alkhairi min mushrikin, ya fi alkhairi daga mushriki, walau a'jabakum, ko da wannan mushrikin ya birge ku da wani abu da yake da shi na duniya. To a nan mas'alar auren waɗanda ba musulmi ba za ta taso, sawa'un maza ko mata. Addinin musulunci ya haramta mana auren waɗanda ba musulmi ba. Mata, musulmi ya auri wanda wato wacce ba musulma ba, wannan haramun ne, sai idan ba kitabiya ce, ahlul kitab. Ahlul kitab, to abin tambaya, su wane ne ahlul kitabi? Su wane ne ahlul kitabi? Ma'abuta littafi. To malamai wato sun yi saɓani, shin ma waɗanda suke da'awar mabiya Annabi Isa ne da Annabi Musa na yanzu ahlul kitabi ne ko ba ahlul kitabi ba ne ba? Saboda mai ahlul kitabi wani littafin da Allah ya saukar, to shin littafin da suke hannunsu su ne haƙiƙan littafin da Allah ya saukar ko kuma sun yi sauye-sauye a cikinsu? To inda har ya zama ba su ne haƙiƙan littafin da Allah ya saukar ba, ya zama sun yi sauye-sauye, yuharrifuna al-kalima ko an mawadi wa nasu haddan mimma dhukiru bi, yadda aya take gaya mana, ya zama sun sassauya, sun ɗau can sun sa anan, sun ɗauko nan sun mayar can. To kun ga wannan alkitab ɗin bai tabbata littafin da Allah ya saukar ba. Ainihin sa na Allah ne suka yi sauye-sauye a ciki, suka yi gyatte-gyatte, suka yi gyare-gyare, suka yi ƙare-ƙare da rage-rage. To da haka kun ga ba su tabbata ahlul kitabi ba. Wasu kuma suka ce a'a, su ɗin ne ahlul kitabi, ko da sun sassauya littafin dai, tunda dai tun digin-digin suna da awar bin hakan, kuma suna da awar littafin da ke hannunsa shine haka, da haka a yi musu hukunci na goro, kuɗin goro da ake cewa. Kun san goro ba a warewa in an tashi, ciniki ake na hunhu gaba ɗaya, da babba da ƙarami da daushi, da ibro idan akwai, in akwai gora ibro, to duka dai haka ake haɗewa gaba ɗaya a mai kuɗi. To wannan matsala ba ita ce mafi muhimmanci ba. Matsala mafi muhimmanci a nan ita ce, an ce musulmi kar ya auri wacce ba musulma ba sai idan ahlul kitabi ce. Haka ne? Sannan an ce kan ma'aurar wa waɗanda ba musulmi ba. To me isa addini ya halatta mana auren ahlul kitabi, sawa'un in mun je a cewa na yanzu su ɗin ne ko kuma a da na can da ɗin ahlul kitabin ne? To me isa addini ya halatta auren su, musulmi ya tafi ya je ya auri kirista ko ya auri ba yahudiya? Duk da shi ma a cikin lafazin Akwai tsakuwa a cikin tsaki, akwai guba cikin wato guba cikin gumba, inji Malam Bahaushe. Da haka mu takaita lafazin iya Ahlul kitabi kawai. Ahlul kitabi ya halatta musulmi ya aure Ahlul kitabi, amma me isa bai halatta musulma ta aure Ahlul kitabi ba? Ai bai halatta ba. Bai halatta musulma ta je ta auri Ahlul kitabi ba, ko Kirista ko bai Yahudi, Christian ko kuma Jewish ko? Eh, bai halatta ba. To me isa? Me isa? Kai an halatta maka ka aura daga gare su, amma kai ba za ka ɗaukan wanka ko yarka ko ƴan uwarka ko ƴarka ka ba wani daga cikinsu ba. To me dalili? An yi adalci kenan a nan addini? Eh, an yi. Dalili shine saboda kai ka yadda da dukkanin annabawan da Allah ya tura musu, su kuma ba su yadda da annabinka ba. Wannan shine dalili. Mu mun yadda da cewa Annabi Isa manzon Allah ne. Bari ma dai shine mai namba ta biyu. Eh, ruhullahi ko wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. Mun yadda da cewa Ruhul Qudus ne shi, ruhin tsarki ne shi. Mun yadda da Annabi Musa, hasali ma ambatansa yafi na kowane annabi yawaita a cikin Alkur'ani. Shi mai littafin ma gaba ɗaya wanda aka aiko shi da Qur'anin sau huɗu sunansa ya zo a cikin Alkur'ani. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Wa ma Muhammadun illa rasulun ko sai ma kana wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, suratul Qital ko suratul Muhammad, wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Sai ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin ko wa khatiman nabiyyin di ya zo. Sai na ƙarshe Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوي على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين
آمنوا
وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wuri huɗu kawai aka ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani. Amma Annabi Musa fa wuri da yawa, kissarsa wuri da yawa. Da haka mu mun yi imani da su, imanin ba zai taba cika ba sai mun yi imani da su. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kai kayi imani da annabi? Ba su yi ba. Da sun yi imani da shi, da yadda addini ya halatta mana ma'aur Ahlul kitabi, da su ma an halatta Ahlul kitabi su aura daga cikin mu. Yanzu a nan nace Isa ya daga hannu, duk mai suna Isa a nan ya daga hannu. Ga Malam Isa, Allah saka da alkhairi. To Musa fa? To kun gani? To in zaka karaɗe cocinan duniya ka ce mai suna Muhammad ya ɗaga hannu, ba za ka samu. To wannan shine bambanci. Wannan shine bambanci. Eh, da haka kar ku aurawa, wato kar ku auri mushrikai sai sun yi imani. Baiwa ku yanga ta fi alkhairi daga wacce take mushrika, ko da ta burge ku, ko da tana da wani abu da ita wannan baiwar ko wannan kuyangar ba ta da shi. Sannan kar ku aura mushrikai har sai sun yi imani. Bawa wanda yake mumini ya fi alkhairi kan wanda yake mushriki, ko da ɗa ne, ko da ya mallaki duk abin da ke duniyan, ko da ya burge ku. An fahimta? Ula'ika yad'una ila an-nar, saboda waɗannan su sun kasance ne suna kira zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi idni. Shi kuma Allah ya kasance yana kira ne zuwa ga aljanna da kuma gafara da wato nufinsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, kuma ya kasance yana bayyana ayoyinsa ga mutane domin su faɗaka. Allah ka sanya mu cikin wanda Suke faɗaka da ayoyinka mabayyana. Za ka sai mu kwana a nan, sai Allah ya kai mu gobe. Malam Hamza sai ai mana addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.